Su ha mazan 'ya'yanki suna ina?
Da an kashe mani suwa. Duk da ɗiyan nan an kashe masu gaba ɗaya, an banni haka nan. Sai an banni ga haƙo sai Allah sai
Ita wannan ha?
Ta ma ta nan take gare ni. Duk suna na hannu na mun taro muna zaman wahala.
Tun yaushe take fama da wannan matsalar?
Wata 7 a gare ta.
Kin kai ta asibiti?
Ban kai ta ba, ina ni ga abun kai ta wanda ba bai da abun da ci da marayu, ina za ni kai ta, mi a gare ni.
Me ya hana ki kai ta asibiti?
Tsare a rere ba ni da shiya. Ban da shiya.
Barayin daji?
Barayin daji suna koro mu son ka kashe man yan ɗiya biyu, guda ya haihu, yan ɗiya biyu na nan, guda bai haihu ba, bai yi an ba. Su kuma ɗan gaɗin su biyu kuma an ka kashe man mazan su. Sai wahalar lalurar yunwa da jin daɗin duniya kuma ya yi yawa.
Yanzu
ga rayuwa.
Yanzu ke kanki an ce ba ki gani.
Ba ita dole in rasa gani. Tunda ita wagga koda mata yayi waggan dai adda unhwani. Baƙin ciki, kuka.
Kenan baƙin cikin kashe maki 'ya'ya sakin ka makance.
Cikau ne, tabbas shi ne. Wallahi shi ne ɗan abu kana maye. Ga ka ka kai wani wuri ka huta, Allah bai ce ba.
A masu kallon mu, haƙiƙa labarin waɗannan bayan Allah labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce alamun a shigo domin a taimake su. Wannan dai wadda ke rungume da yarinya ita ce mahaifiyarta, wadda suna a cikin wani ƙauye ne a can wuraren Ɗan Sadau a nan cikin jihar Zamfara, wanda 'ya'yanta duka a duniya a ƙwara tara ne ta taɓa haihuwa, wanda sannu-sannu duk 'yan bindiga na kashe su, saura wannan ɗaya tilo, wadda ita kuma yanzu ga ta rai kwakwai mutu kwakwai, an batta da jikoki. Ita wannan ne yanzu haka tana ɗaya ƙwara biyu, wanda dolen dole ta sa sun ka baro can sun ka zo suna gudun hijira. Ita kuma ga wannan yanzu bata san inda za ta sa rayuwarta ba. Asali ma tun da ta kamu da wannan rashin lafiya kusan yanzu kusan wata guda annan take kwance, bata san wanda ke kanta ba. Ko da a ce wata ƙaramar kemis ba a taɓa kai ta ba saboda babu halin da za a kai. Baƙin ciki ya sa ita kanta mahaifiyar ta makance saboda babu abun da za ta iya ma 'ya'yanta, kuma ga an kashe su, ga kuma ita wannan halin ta samu kanta. Wannan yanzu kamata a ce su ne tallafe ta, amma yanzu ga su duk sun zo an kashe su. Ita wannan ma mijinta shi ma an kashe shi, da duk sauran wasu uwa nata ba su san ma inda suke ba. Wanda hakan ne yasa al'umma wannan unguwa ta Janyau ta Gabas suka ga halin da wannan baiwar Allah take ciki, tana raɓe a cikin wani kango, sun ka sanar da mu halin da ke ciki ga da wannan 'ya ta ɗaya tilo ta rasa rayuwarta. Wanda hakan yasa sun ka sanar da mu domin mu zo mu yi wannan bidiyo domin mu nuna muku ku al'umma ku taimake ta. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da suke cikin wani hali, in mun nuna muku su kukan taimake su. To wannan dattijuwa da wannan 'ya tata suna cikin al'ummar da ke cikin wani yanayi kuma sun ka cancanci a mu taimake su. Ga duk wanda ga wannan bidiyo yana so ya taimaki wannan dattijuwa, zai iya zuwa wannan unguwa ta Janyau ta Gabas kusa da gidan Ɗan Sula Masta Janyau domin ganin ta ya taimake ta ko kuma ya kai ta asibiti domin a mata maganin matsalar da ke damunta, kasancewar bata san inda take ba. Ko kuma mai ƙarin bayani a kai zai iya kiran lambar waya kamar haka: 08069807496. Haka zalika wanda ke nesa yana so ya tallafi waɗannan bayan Allah ko da da naira guda ne domin ya samu su je asibiti, zai iya tura tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na Mai Biredi Charity Foundation mai lambobi kamar haka: 2003940, ko in ce 48070. Allah shi ba mu ikon taimaka ma wannan baiwar Allah. Ga cikakkiyar zanta da mun kai da mahaifiyar tata tana kuka akan halin da wannan 'ya tata take ciki. Allah shi ba mu ikon taimaka mata. Me a cikakken sunanki?
Hawwa'u take, Hawwa'u.
Ke?
Inno.
Shekarunki nawa baba?
Gani.
Wannan da kike rungume da ita, ya kuke da ita?
Ma'ana ba ni gane shekarun ta gaskiya.
Wannan da kike rungume da ita, ya kuke da ita?
Wagga. Ɗiyata ce. Ɗiyata ce.
Ku 'yan asalin ina ne?
An asalin kudanci can an ka koro mu.
Kudancin ina?
Wajen mutum yi. Can haka.
So wa na koro ku?
Mugga na koro mu.
Eh?
Mugga.
Barayin daji.
Barayin daji suna koro mu son ka kashe man yan ɗiya biyu, guda ya haihu, yan ɗiya biyu na nan, guda bai haihu ba, bai yi an ba. Su kuma ɗan gaɗin su biyu kuma an ka kashe man mazan su.
Ita wannan tun yaushe take kwance ba ta lahiya?
Ta dai wata 7 da kama rashin lahiyar dai ɗan ɗan ya kwantar da ita dai sai kwanan gadana.
Kun samu zuwa asibiti?
Ba mu taya ba, me za ni taiwa da shi ya? Komi sai rai ko shi a rare ga Allah ba ni da komi ko 'yan marayun ga gasu. A gare ni ita ka bi ɗan muna ta ɗan hitatu ita kuma da ɗaga ta nan daɗa. Abun ya lalace.
Ya kika jin rayuwarki yanzu?
Daɗin rayuwa ya mai yawa duniya. Daɗin rayuwa ɗaya mai yawa. Shi ɗaya mai yawa sai wahalar lalura yunwa. Sai wahalar lalura yunwa da jin daɗin duniya kuma ya yi yawa.
Yanzu
ga rayuwa.
Yanzu ke kanki an ce ba ki gani.
Ba ito dole in rasa gani. Tunda ita wagga ko da mata yayi waggan dai adda unhwani. Baƙin ciki kuka.
Kenan baƙin cikin kashe maki 'ya'ya sakin ka makance.
Shi kaune tabbas shi ne. Wallahi shi ne ɗan abu kana maye. Ga ka ka kai wani wuri ka huta, Allah bai ce ba. Shi na kashe masu kan gaskiya shi ya kashe ma ga ijiyar.
Ganin cewa gashi an kashe maki 'ya'ya kuma ga
Kuma sarakan ga gasu da ni kama kuma duk an kashe an ban mu da 'yan ɗiya gwargwazo ga su nan 'yan ƙanana yanzu suna can ma wasu da son ka tashi ba. Na can daɗa Allah ɗaya sani. Allah ɗaya sani.
Ita wannan tun yaushe take cikin ganin? Tun yaushe take cikin wannan yanayin?
Wata na 7 annan.
Take kwance haka?
Wallahi wata na 7 annan ne. Sai cikin kwanakin inda ɗaya ka da ita. To ba taimaka jama'a ai dole. Ba taimaka ai dole ba.
Ina sauran 'yan uwanku suke?
Ban san inda suke ba ni. Wallahi ban san inda suke ba. Ban cama ga inda suke abun sababi na gudu ina za ka ganewa? Ba ni ganewa. Wallahi ban san inda sun kai ba. Kowa ta kai ne ya kai. Kowa ta kai ne ya yi. Kowa ta kai ne ya yi. Ban san inda suke ba wallahi sai Allah sai ma'aiki sai ɗan ga 'yan ɗiya.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A to mai girma ciyaman, ga wannan baiwar Allah tare da 'yarta wadda an kashe mata dukkanin 'ya'ya, kuma ga guda da ta yi saura ita ma ba ta da lahiya, kusan rai kwakwai mutu kwakwai, ba abin kai ta asibiti. Ya kun haga al'amarin, kuma wani kira za a ga al'umma na shigo domin ceton wannan baiwar Allah?
So duk wanda ya samu kai ne cikin wannan yanayi yana cikin babbar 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 jarabawa, wanda yake ita ita kaɗai ce ɗiyarta yanzu ta dogara da ita, kuma an kashe miji bayan an kashe saura ga baki ɗai, sai ɗiyanta ita marayu wanda yake ba su da girma ko ƙarfin da za su riƙa mata ma ita uwarsu. Kana ita ga ta makanniya ba ta gani amma dai tana ji, ga yarinya gabanta, kana ba su da kowa, ba su da wurin zama, ba su san ma inda za su fuskanta ba. Nan ma raɓa su an kai don kar su halaka saboda damuna ce ko kuma su ida ta haya gabaki ɗaya. Nan ya kamata al'ummar mu musamman musulmi su shigo su taimaki wannan mutane, kuma taimako na gaggawa na ɗaukar wannan yarinya a kai ta asibiti shine farko kahin duk wani abu. Ita ma mama ita kanta ba ma yarinya ba, ita ma tana buƙatar kaiwa asibiti, dukkan su victim ne. So bisa ga haka muna kira ga mutanen jihar Zamfara ko kuma na cikin garin Gusau ko na Janyau, tunda suna cikin unguwar Janyau yanzu, so su ba su gudunmuwa kamar yadda mutanen duniya ko ƙasashen duniya suka ba mutanen jihar Zamfara agaji na gaggawa. Wayannan mutane sun cincinta, suna ɗaya daga cikin wanda sun ka cincinta ba agaji na gaggawa, kasancewa su inda ba su da kowa, da ɗiyar da uwar duk victim ne. Wannan yarinya yanzu haka magana gada muka yi bata ma san muna yi ba, bata ma san halin take ciki ba. Gashi mun kai kusan awa guda wurin ga bata san muna wurin ga, bata san ana ga magana ba, kana ba sannu aka yanta ba da ƙarfi aka yanta, kaga ta yi nisa, ta yi weak. Bisa ga haka dukkan masu neman mu suna tuntuɓar mu ta number wayan mu 08132494755 ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza a kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen Zamfara da na Janyau ma da na Najeriya da na ƙasashe daban-daban suka ba al'ummar da muke neman taimako na gaggawa. Allah ya saka musu da alheri, da 'yan siyasa Muna godiya gare su, Allah ya biya su, ya saka musu da Jannar Firdausi, ya sa ko bayan ba su raye Allah ya taimaki bayan su. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.